Kawo jama'a, in tunatar da mu maganar Allah Madaukakin Sarki, in tunatar da mu maganar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, lokaci yayi da ya kamata mu je mu tare a fadar Allah Madaukakin Sarki, mu yi dogaro da shi, mu yadda cewar ɗin shi ɗin shi ne Allah da muka ce Allah nan, mu yadda Allah Allah ne. Wallahi Allah Allah ne, kuma wallahi Allah yana da girma. Ba mai sanin girman Allah sai wanda yake ɗalibin ilimi. Allah ya yi mana bayanai da suke nuna mana shi buwayayye ne tun a cikin sunayen shi. Yana daga cikin siffofin shi da sunayen shi, Allah al'azizu ne. Jama'a, mun gane? Allah al-qahhar ne, Allah al-mutakabbir ne, Allah al-jabbar ne. Daga jin irin sunayen da Allah yake siffanta kansa da shi, kai ka san Allah babba ne. Allahu akbar. Tun mutumin da bai san girman Allah ba, ya yi bakar asara, kuma ba zai ci moriyar ni'imar Allah ba. Gane girman Allah da baiwa Allah dukkan isasshe da buwayarsa tana da alaka da wanda Allah ya masa rahama ne. Duk wanda yake gane girman Allah ya girmama Allah, ko shakka babu yana daga cikin wanda Allah ya zaba. Daman Allah ya ce wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. Allah yana zaɓen waɗansu da rahamar shi. Kun gane ko? Shi yasa Annabi ke cewa sallallahu alaihi wasallam, wanda duk Allah yake nufin sa da alkhairi, yufaqihu fi dini, sai Allah ya sa masa fahimta ta addini. Komai ya zo sai masa kallo na musulunci. So jama'a, Allah Allah ne. Wallahi jama'a, lokaci ya da ya kamata mu tattara kayan mu koma gaban Allah subhanahu wataala. A yanzu zuwa ranar ma yake cewa a yau da safe, yanzu muna misalin kamar ƙarfe 10:30. A yau a wannan makabartar, makwabciyar wannan makarantar, an binne sama da mutum shida. Don Allah, me tunanin ka nan da zuwa 12 rana ko ƙarfe 2 ko ƙarfe 1 ko a yinin yau? Ba mamaki a wannan tattaruwar tamu akwai wanda an jima sai an kai ta wancan gurin. Abin ban sha'awa, abin da zai burge ka, wannan makabartar tamu ta musulmi da an batta a tagayyare, a wulaƙance, kuma iyayenmu ne da kakanninmu da yayinmu da kannanmu da malamanmu da ɗalibanmu a gurin. Mata sun mai da ita hanya, masu mashin sun mai da ita hanya. Bayan mun sani Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja kunnen mu akan gargaɗi gaba da taka kabari ko zama akan kabari. So amma sai Allah ya taimake mu da wasu mutane zakakurai wanda suka san girman Allah, suka karkatar da akalansu gurin aikin hidimar gyara wannan makabarta. Allah ya musu sakayya da alkhairi. Yanzu in ka duba makabartar nan, tun daga nan an tafi an kai ta an dire ta, wannan katangar an ɗebe ta. Waɗannan mutanen da suke zaune a bakin dogo suna fi sabilillahi, fi sabilillahi, su suke wannan aikin. Allah ya saka musu da alkhairi. Idan ka kalle su a kallo haka, sai ka ɗauke su wasu wulakantattun mutane wanda ƙila za ka iya munana musu zato. Gashi suna yin aikin da kamilallin mutanen ba su yi ba. Jama'a, mun gane? Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa zannu bil mu'minina khayra, ku rinka yi wa mutane kyakkyawan zato. Waɗannan mutane Allah ya saka musu da alkhairi. Jama'a, lokaci yayi da ya kamata mu koma zuwa ga Allah Madaukakin Sarki. Allah ya isa ya kare mu, Allah ya isa ya mana duk abin da muke fata. Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani, ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa kafa billahi wakila. Ga Allah Maɗaukakin Sarki da duk abin da ke cikin sammai da ƙasa yake, kuma Allah ya isa, Allah ya isa ya zanto wakilin bayin shi. Wallahi jama'a, duk wanda Allah ya azurta shi da tawakkali ya gama yin arziki fi duniya wal akhirah. Kun san abin da yasa muke cikin wahala ne? Wanda ya ce zai mana, muna ganin kamar ba zai iya mana ba ne. Wanda ya ce zai ba mu, muna ganin kamar ba zai iya ba mu ba ne. Allah nan da ya ce mu dogara da shi, muna ganin kamar in mun dogara da shi ba za mu samu ba ne. Abin ban mamaki, ba kowa ba ne yake iya samun kuɗi ta hanyar da Allah ya halasta masa. Duk abin da kaga kowa ya samu a duniya na daga motoci da gidaje, to rabansa ya samu, sai dai akan iya samun rabo ne ta hanya mai kyau ko mara kyau. Duk wanda gan shi da gidaje, ko da gwamna ko shugaban ƙasa ko wani waye ka gan shi, ko da kuɗin haramin ne ya tara wannan duke da ita, wannan duke asalin ta raban shi ce. Da ba raban shi bace, ba zai taɓa samun ta ba, sai dai ya same ta ta haramtacciyar hanya.
Da ya yi haƙuri, wallahi sai ya gina gidaje guda 1000. In motoci 1000 gare ka, da ka yi haƙuri sai ka samu motoci 1000. Kuma in ka yadda wancan Allah da ya ce shi ɗin zai bayar, ka yadda zai baka. Jama'a, mun gane? Wani baya taɓa jin rabon wani. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi larazaqakum kama yarzuqu at-tayra." Annabi ya ce da ku ɗin nan za ku yi imani, ku yi dogaro ga Allah, da Allah nan fa ya isar muku, kuma Allah nan zai azurta ku kamar yadda yake azurta ɗan tsuntsu ko ɗan tsako wanda yake kwana ya tashi bai da komai da zai ci abinci, kuma ya wuni ya kwana ya tashi bai da komai, kuma ya yini a ƙoshi. So kai ma in ka dogara da Allah, kika yi imani da Allah nan da ya ce zai iya bayarwa, zai baki, sai ya baki. Tawakkali zuwa ga Allah maɗaukakin sarki abu ne mai girma wanda ba masu yin shi sai waliyan Allah. Waliyin Allah baya shakkar yanzu ka zo ka tambaye shi naira 100,000, kuma ko da ba shi da naira 100, sai ya ce maka, "To ka je ka dawo, za mu ga yadda Allah zai." Kuma na rantse maka da Allah, tun da yadda Allah zai iya masa, kuma sai ya iya masa. Kai ma abin da ya sa ga baka samu baka yadda Allah zai iya maka ba ne, ka yadda ne a baki banda zuciyarka. Abin da yake gasgata zancen baki shine zuciya. Kuma ji tsoron Allah madaukakin sarki, mu koma mu tare a gare shi, ya wadatar mana. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, muna sane da kissa shi da Qur'ani ya bamu. Ɗaukar shi aka yi aka jefa shi cikin wuta. Abin da yake cewa, "Hasbi Allah." Jama'a, kun ji ba abin da Annabi Ibrahim ya ce, "Hasbi Allah." Lokacin da Annabi Ibrahim ya faɗi wannan kalmar, cikin bala'i ya faɗa ko cikin sauƙi? Cikin bala'i ya faɗa. Da ya faɗi kalmar, sai Allah ya mai da ita sauƙi. Wuta aka ɗauke shi aka jefa. Akwai wani abu da ya fi wuta zafi ne? Shi yasa ma dan ka gane ba abin da ya kai wuta zafi, Allah ya ce da ita zai wa mutane azaba ranar kiyama. Da Allah ya ɗauke shi ya jefa ciki, da ya ce "Hasbi Allah wa ni'mal wakil", me Allah ya ce wutar ta koma? "Kunu bardan." Allah ya ce koma ruwan sanyi, ki zama aminci a wurin shi. Annabi Ibrahim ya yi imani da Allah ne. Da aka jefa shi wuta, ya kai kukan shi zuwa ga Allah, Allah kuma sai ya bashi mafita. To Allah, duk tsananin da kika faɗa, anya an taɓa ɗaukar ki an jefa ki cikin wuta kuwa? Sai tsananin da kike ciki bai kai tsananin da Annabi Ibrahim ya faɗa ba. Amma da ya faɗi waccan kalmar, me Allah ya musanya masa? Alkhairi. To haka duk tsananin da kike ciki, ki ce "Hasbi Allahu wa ni'mal wakil." Wallahi in kin yi imani da ita, sai Ubangiji ya sa miki sauƙi a cikin al'amarinki. Jama'a, ko kun gane? Wannan kalmar ta saba a bakinka, duk abin da ya faru ka ce "Hasbunallah wa ni'mal wakil." Kar abu na damuwa ya faɗo ma ka ce kan kaza kazan can, ka yi ashar ko ka yi zagi ko ka yi batsa ko ka faɗo ta mummunar magana, sai bala'i ya ƙara faruwa akan bala'i. Ga damuwa, ga damuwar ta ƙi kawuwa. Jama'a, Allah ya isa ya tsaya maka, ya zama maka wakili in ka yarda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da yake sallar asbahi akan lokaci, yau ba man annabi yana nufin wani bala'i ba zai faɗa miki ba, amma in bala'in ya zo, Allah zai karɓe shi ya tare miki shi. Allahu akbar. Allah yana da girma, Allah ya isa yayi komai. Shi yasa ku al'ummar musulmi ko mu mutanen duniya, idan muka ƙi mu bi Allah yadda yake so, Allah zai iya canza mu a lokacin da ya ga dama. In yasha yuzhibukum ayyuhan nas wa ya'ti bi akharin. Allahu akbar. Allah ya ce idan ya so, ku mutanen duniya gaba ɗaya zai ɗebe ku, ya musanya ku, ya kawo wasu wanda ba ku ba, su yi masa abin da yake so, tunda kun ƙi ku masa abin da yake so. Wa kana Allahu ala zalika qadira. Allah yana da ikon da zai haka. Wallahi cikin kifta ido Allah zai iya musanya mu gaba ɗaya. Allahu akbar. Ba kowa zai da wannan ba sai mai ƙarfin imani. Ka yadda cewar Allah zai iya canza mutanen duniya a cikin sakan ɗaya, kafin ka rufe ido ka buɗe, Allah ya canza mu gaba ɗaya, an canza mutanen duka, an canza, an canza ƙasar Najeriya, an canza Africa, an canza European countries, an canza Jaziratul Arab, duka duka abin da yake cikin duniya Allah ya canza shi. Wallahi ba mai yadda da wannan sai mai imani. Kuma Allah dan ya gaya mana zai iya, sai ya ce wa kana Allahu ala zalika qadira.
Allah yana da ikon da zai yi haka. Shi yasa duk wani ɗan iska mai iskanci, Allah barin shi bai fi ƙarfin Allah ba. Ɗan luwaɗi, matsiyata, la'anannun bayi, Allah barin su yi, ba dan ba zai iya canza su ba. ‘Yan maɗugo, Allah barin su yayi, ba dan ba zai iya musanya su ba. Masu kashe mutane, Allah barin su yayi, ba dan ba zai iya musanya su ba. Masu kama mutane su ɓoye, Allah barin su yayi, ba dan ba zai iya sarrafa su ba. Tasarifin duniya gaba ɗaya a hannun Allah yake. Kamar kai ne yanzu misali, wannan wayar tana hannunka, ai lokacin da ka dama za ka iya mata haka ko? So haka duniya take a wurin Allah, ba ma ta kai haka ba wallahi. Duniyar, in ji manzan Allah, sai ce ba ta kai darajar fiffiken sauri ba, fiffiken kuda ba a wurin Allah. In ya ga dama a yanzu haka sai ya kifa ta, sai ta juye. Don Allah, kai musulmi kana wannan tunanin, sannan kuma kana gasgata Allah akan abin da yake faɗi kuwa? Kana gasgata Allah? Kana jin cewar Allah ɗin zai iya? In baka jin Allah zai iya haka, imaninka ya samu rauni. Za ka yi rayuwa a cikin duniya cikin saɓon Allah da kunci da damuwa, ka haɗu da Allah yana fushi da kai kuma ya ɗanɗana maka mugunyar azaba. Allah ka mana tsari. Kai, in ma duniyar kake nema, ina baka shawara ka je gurin mai duniyar, zai baka. Man kana yuridu thawabad dunya fa inda Allah thawabad dunya wal akhirah. Ka ji abin da Allah ya faɗi. In ma dai wani rabo kake nema a nan duniya, Allah yana shelanta maka, to rabon duniya da kiyamar a hannun Allah yake. Wa kana Allahu sami'an basira. Allah ya kasance yana ji, ka roƙe shi. Allah ya kasance yana gani, ka roƙe shi abin da kake fata. Allah yana ganin halin da kake ciki. Allah yana jin zancen da kake furtawa. Allah yana sanin abin da ke cikin zuciyarka. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Lalle Allah masanin abin da yake bayyana ne, Allah masanin abin da yake ɓoye ne. Don Allah, kana ji Allah zai iya wannan abin da yake faɗi ko baka jin haka? Idan baka jin haka, imaninka ya samu matsala. Amma idan kana jin Allah zai iya mafi haka, to imaninka yana nan daren dam. Allah ka kashe mu da imani. Allah ya yi alkawari a wurare mabambanta na ya taimaka mana, amma ba ma son taimakon. Allah ya gaya mana matakin samun arziki na duniya da lahira. Allah ya sa mana ya gaya mana hanya da ake samun sauƙi a gurin shi, amma ba ma son bin hanyar. Allah ya gaya mana hanyar da ake yi akan karar zanubai, amma ba ma son bin hanyar. Allah ya shelanta, ya shelanta, annabinsa ya shelanta, ya shelanta, amma mutane sun ƙi bi. Wallahi, duk wanda kaga yana cikin damuwa iri biyu a duniya, to ya rabu da Allah ne. Damuwan nan guda biyu ce. Akwai damuwa ta rashi, jama'a, ko kun gane? Sannan akwai damuwa ta kunci na rayuwa. To wannan damuwoyin guda biyu, duk wanda suka lazimce shi, to na gaya muku ya kwashe kayan shi daga gaban Allah ne. Amma in dai yana nan tare da Allah, ana niƙe a fadar Allah, ko shakka babu Allah mai girma da ɗaukaka sai ya kore masa waɗannan damuwar wallahi. Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun kasance ba su baƙin ciki da wani abu da suka rasa na duniya duk yawan shi. Amma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam idan suka rasa wata dama ta aiki na alkhairi ko kwara ɗaya ne, sahabban Annabi sai su shiga uku su ramu. Da sahabin Annabi zai rasa sallar asubahi ɗaya, sahabin Annabi zai iya yini a cikin kunci na ta istighfari saboda wancan falalar da ya rasa. Amma kai yanzu har abin alfahari ne, wallahi bari in tashi in sallah yau ma dai ko azahar la'asar ban yi ba, Allah dai ka yafe mana. Subhanallah, kai ka san Allah nan kuwa? Allah dai ya yafe muku. Kana faɗin maganar irin yadda kake so cikin izgilanci da isa. Allah ma da ya baka rai, numfashi, abincin ci, tufafi, lafiya kyauta, sai lokacin da ka ga dama za ka masa abin da yake so. Amma kai kuma so kake Allah ya maka abin da kake so a lokacin da kake so. Man anta? Waye kai? Baka isa ba wallahi. Ka bi Allah, ka yadda da Allah, ka dogara da Allah, shikenan sai ya isar maka. Wallahi jama'a, kuma ji tsoron Allah. Wannan rashin jin tsoron Allah shi jefa kowa a cikin fitinar da muke ciki. Da ni zan ji tsoron Allah, ke ki ji tsoron Allah, wance ya kiyaye ji tsoron Allah, mijin ke ji tsoron Allah, matarka ta ji tsoron Allah, shikenan. Da ta ba ta saba Allah sai ta ji tsoron Allah, sai ta fasa ba dan kai ba. Da ka ba ka cuce ta sai ka ji tsoron Allah, sai ka fasa ba dan kana jin tsoron ta ba.
Da haka sai Allah ya zazzaga albarka a tarihin rayuwarka da ta zuriyarka gaba ɗaya. Ubangiji ta'ala, ka ƙara mana imani. Ubangiji ta'ala, ka ƙara jaddada imani a cikin zukatanmu. Allah, ka nisanta mu da duk wani abu da zai nisantar da mu da imani. Duk abin da zai raba mu da kai, Allah ka nisantar da mu da shi. Duk abin da zai kusatar da mu da kai, Allah ka kusatar da mu da shi. Wata rana wani bawan Allah wanda ya yarda da Allah, ya yarda Allah zai iya masa komai. Shi an ce a duniya bai taɓa ganin wani abu da ya gagare shi ba. Sai wani bawan Allah ya zo same shi ya ce, da Allah mota nake nema, kuma abin da nake nema cikin naira 200,000 ne. Da Allah na zo gurinka ka taimaka mu. Duk wanda ake tambayar bashi da kausisi. Sai ce, a 200, a haɓa da Allah, wannan abu ne mai sauƙi insha Allah a gurin Allah, ba matsala, ka je ka dawo zuwa anjima. Sai ya ce ƙarfe nawa? Ya ce ban sani ba, amma dai ka dawo anjima. Jama'a, ko kun gane? Shikenan, yana zaune, bayan wancan ya tafi, sai ga wata mota an zo da ita, an sa mata alama na for sale. Sai ya tsaya. Jama'a, ko kun gane? Sai ya tsayar da su. Shi wannan mutumin da bai da ko sai ce, wannan motar nawa? Aka ce wannan mota an mata kuɗi 800,000. Sai ya ce na siya. Ko ba shi da ko sisi. Can ya alƙawarin zai ba wancan 200,000, nan gashi ya sai mota amma ba shi da ko sisi. Ya yi cinikin mota, aka ce 800,000. Sai to masha Allah. Sai to amma za a mun afuwan da Allah, zuwa an jima za a zo a shi kuɗin, na siya, na yi komai. A ce kawo deposit, ya ce babu, amma in zo complete insha Allah. Suka ce ƙarfe nawa? Ce insha Allah dai na ce a zai a dawo an jima. To shi kenan, mai mota sai ya siyar musu da mota a tafi. Shi ma sai ya koma ya dora mata wannan for sale ɗin. Kun gane? Sai ga wani mutum ya zo, shi kuma zai wuce, sai ya dawo baya, kalli mota, ya kalli mota, ya ga masa. Sai su ce, nawa za ka sayi man da mota? Sai ya to nawa za ka sayi mota? An ce abin da ya sayar da mota 1,300,000. 1,300,000. Aka ce to kawo account amma transfer. Ya ce ni ba da account, ba na tara kuɗi, a taske min kuɗi na a hannuna. Aka taske masa kuɗi a hannu, ya zauna yana zaman jira mai 200,000 ya zo ya ansa, mai 800,000 ma ya zo ansa. Allahu akbar. Wallahi kun san abin da ya sa ya yi nasara? Ya yarda Allah zai iya bashi ma abin da ya fi haka. Jama'a, ko kun gane? Kai ma da ke ma za ki yarda ki kyautata wa Ubangiji zato, shikenan magana ta gane. Illar da fitinar shine rashin yarda da Allah din zai iya. Ya zo a cikin 1,300,000 aka kwashe 800,000 aka ba masu mota, sauran nawa? Sauran 500,000 ko? Aka jima mai 200,000 zo ce na dawo, ce to alhamdulillah, ya ce amma samu ƙari ga 300,000. Kai 200,000 ka nema, to Ubangijinka ya baka 300 gashi. Jama'a, ko kun gane? Wallahi suna labarin mutumin malam, sai ka ji abun ina abun malam yana ƙara shauƙa imaninka. Shi da abin da ya tasa a gaba sai ya nasara, bai taɓa tasa wani abu ya nasara ba. Haka bai taɓa rasa abu ya bakin ciki ba. Kaga yadda ka san ɗaya daga cikin ragowar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana samun mutanen kirki jama'a, ba sa karewa. Ana samun bayin Allah na ƙwarai, ba su karewa. Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ya gafarta masa shi. Shi ma wata rana wani direba ya zo mai korafi, ya ce da Allah mota yake ji a jalof irin ta da, irin 505 ɗin nan. Ya ce yana janta ne direban ya ƙwace. Sai ya ce to ka yi addu'a ma Allah ya baka taka. Shikenan, kamfanin Peugeot sun zo suna tallan motoci, sai aka turo da malam motoci guda uku. Aka turo da shi majalisin karatu. Ana karatu, ga kamfanin Peugeot sun kawo majalisin malam kyautar motoci guda uku. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ɗauko kiɗa ya ce ina wannan wanda ya zo kaza kaza, ya zaka yana neman addu'a ɗin nan, ya zo ga tashi ma Allah ya kawo mai ba ta dawo. Ya ce ina wane ka zo, Allah ji kan Malam Abubakar Lawal ne ko Lawal Abubakar. Ya ce na ga zai rabar da mota na maɗauka bai ce sai saurin na zara kiɗa. Ya ce ni ma sai na ɗauki makulli ɗaya don na san malam zai ƙarar da motar a majalisar. Da akwai da masu imani na gaskiya ko? Allah ka ƙara mana imani. Allah kuma ka taimake mu. Allah ka ba mu nasara a cikin al'amuran rayuwarmu. Duk abin da ya tsananta, Allah ka sauƙaƙa mana shi. Duk abin da muke nema, ya Allah, idan zai zama alkhairi a rayuwarmu da addininmu, Allah ka ba mu shi. Idan zai zama fitina a rayuwarmu da addininmu, duk yadda muke son abin, Allah ka sarrafa zuciyarmu ta koma tana ƙin shi. Abu na ƙarshe, mun san cewar muna cikin wani yanayi jama'a na matsala da ƴaƴaye ko? Ƴaƴaye sun kangare wa iyayensu, ba sa jin maganar iyayensu.
Ko in ce ba ma jin maganar iyayenmu, dan mu ne ƴaƴayen, ku ne iyayen. To dan girman Allah, tunda iyaye mata muka tara, don girman Allah ku yi haƙuri da mu, ku ta addu'a, ku ta ne addu'a, ku ta addu'a, ku ta addu'a. Ba addu'a kaɗai za ku yi ba, abu guda uku za ku haɗa. Matakin farko addu'a. Mataki na biyu, matakin tsawatarwa ta hanyar da ya kamata a yi wa ɗan. Jama'a, ko kun gane? Matakin tsawatarwa na hanyar da ya kamata. Cameraman, ni ake miƙo ruwa kana miƙa mata. Farin ciki kake ko jan ciki? Allah ya sa mu dace. Ana miƙo ruwa kana miƙa wata, ni ne ake miƙo wa ustazu. Jama'a, kun gane? Mataki na biyu shine matakin tsawatarwa ta hanyar da ya dace. Shi kuma ɗa ana sarrafa shi ta hanyar da ya dace a sarrafa shi ne. Akwai ɗan da bulala ake masa, akwai ɗan da gaba zaki da shi ta kwana 3, 4 ko 5, akwai ɗan da fushi zaki ta da shi, da kin gan shi ko kina walwala ki ɗaure fuska ki ta kunci. Wannan shi ta nan za a sarrafa shi. Idan ya ga mahaifiyarsa shiga cikin kunci sai ya nadama. Ba ko kun gane? Wani kuma zaunar da shi za a yi, a yi masa nasiha. Jama'a, ko kun gane? A ci habawa ne, ka ji abin da Allah ya faɗi fa: "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana." Ka ji abin da Allah ya ce: "Wa wasaina al-insana bi walidayhi ihsana, hamalatuhu ummuhu kurhan", har zuwa ƙarshen aya. Ka tuna fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ridallah fi ridal walidain wa sukhutullah fi sukhutil walidain. Wato wannan shi kuma sai ya ratsa jikin shi, sai ya wa'azantu da abin da ake fata. Mataki na uku kuma, a yi ƙoƙari a raba ya da ɗa da dukkan wani aboki ko wata ƙawa da ake tunanin ba a yarda da tarbiyyarta ba. Inda matsalar take, ku iyaye ba ku yarda ku zama ƙawayen 'ya'yanku. Kina ganin abin kunya ne ki zauna a yi tafa tafa da ke da ɗanki. Kina jin kunya, abin kunya ne a zo a zauna a yi gaɗa da ke da ƴarki. Abin kunya ne a cikin gida ku ɗan yi wasan ƴar kara-kara ko ƴar bebi da ke da ƴarki. Dan kika ji kunyar yin wannan wasan da ita a cikin gida, baki san irin mummunan wasan da za ta yi da wata a waje ba. Idan kika ce ke biki saka wa ƴaƴanki fuska a cikin gida ba, kuma sannan kin hana su waje, kin kuntata rayuwarsu kenan. Allah, muna roƙonka, waɗannan zuriya ta mu, Allah ka shirya mana su. Allah ka sa su fi mu imani, su fi mu takawa, su fi mu ilimi, su fi mu aiki da shi. Dan na yi imani da duk uwa da uba na gari, fatan su ɗansu ya fi su zama na gari, ko ba haka ba ne jama'a? Dan na san uwa mace, musamman uwa mace, tana son ɗanta ya fi ta imani, ya fi ta tsoron Allah, dan takan iya hana kanta ci sai ya ci, ta hana kanta sha sai ya sha. Idan bai da lafiya sai ta ji dama a cire ciwon a dawo da shi jikinta. Wata rana wani abu ya faru a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya kawo karan babansa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, babana ne yake kwashe min dukiya, yake min, yake kashewa. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce, babanka in ka je masallaci kai sallar asubahi akan lokaci, ko ke mace da ba kya zuwa masallaci.